A rayuwa, 'ya'yanmu waɗanda suke malamai na farko da suke mutuntawa da kimantawa da darajawa a rayuwarsu su ne iyayensu. Duk duniya, malama ta farko a rayuwar 'ya'ya ita ce wane? Ita ce uwa. Wannan ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya jera qualities da ake auren 'ya mace, ya ce ana auren 'ya mace saboda kyanta, saboda kuɗi, saboda dangi, ya ce ana auren mace saboda ilimi, ya ja mana kunne akan auren ma'abociya addini. Ma'abociya addini ko idan kika sani na sani, kin san dai ba jahilan mace ake nufi ba. Ba za a aure ma'abociya addini a gaya miki cewa jahilan mace bace, ba jahilan mace ake nufi ba. Ana nufin mace ce mai ilimi wanda za ta amfanar da al'umma. Because so tarin yawa yau, in ba ku misali, so tarin yawa da yanzu misali ki je ki tambayi wani ɗa namiji abin da ya shafi hailanki, abin da ya shafi mu'amalarki, za ki ga kina jin kunya. Amma idan ya mace yar uwarki ne za ki tambaya, sai ki ji zuciyanki kwance, because kin san ba za ki ji kunyanta ba domin ita kalanki ne, ita jinsinki ne, haka ba za ki taɓa jin kunya ba. So how do we do that? Babu wanda ya ce mana cewa aure yana hana neman ilimi, ilimi baya hana aure. Wannan ya kamata mu sani, aure baya hana ilimi, ilimi baya hana aure. Wannan yasa idan muka duba yau, in kika je tertiary institution, yaranmu sun ɗauki ilimi a matsayinsa na baibai. Sun ɗauke shi a matsayinsa na baibai. Mun fito da wani wayewa koma bayan addinin Musulunci, sai muka fito da wata wayewa na daban. Yarinya za a mata tarbiyya, a mata tarbiyya, a ciyar da ita halal, a shayar da ita halal, a mata sutura na halal, a koya mata abubuwan da zai amfanar da ita a rayuwa. Tana zuwa jami'a ko makaranta na gaba da secondary, sai a ga ta canza. Wata rana in aka ce miki yarki ne, to wannan ba za ki yadda wai yarki ba ne. Ana samun matsala. Wannan yasa iyaye da yawa suke jin tsoro su ɗauki 'ya'yansu su kai makaranta na gaba da secondary ko su ba su wani ilimi a rayuwa. Gani suke idan sun yi wannan ilimin za su lalace a rayuwa. So wannan yasa iyaye suka tsorata. Now problem ɗin shine, me yasa ba za mu dawo mu